Ga wannan labarin, menene gaskiya kan batun cewar hukumar EFCC ta kama Murjanatu Ibrahim Kunya bisa zarge-zarge da ake da shi a kanta? To ga yadda rahoton yake. Tun da farko a wannan rana ta ranar Lahadi 16 ga watan 3 shekarar 2024, wasu rahotanni daga majiya mai ƙarfi kamar yadda idon ku yake gane muku suka bayyana cewar hukuma mai yaƙi da yi wa tattalin arzikin ƙasa ta annati a Najeriya, wato EFCC reshen jihar Kano, ta cafke guda daga cikin shahararru a shafin nan na sada zumunta na TikTok, wato Murjanatu Ibrahim Kunya. Inda majiyar ta ƙara da bayyana cewar yanzu haka Murjanatu tana ƙarƙashin bincike na hukumar ta EFCC kamar yadda waccan majiya ta bayyana da tuni jaridu suka ɗauka mabambanta tare da tabbatar da hakan. Ko da yake cewar wasu rahotannin sun bayyana cewar wannan wata majiya ce daga bayan fage ta tabbatar da haka, amma fa a hukumance hukumar ta EFCC bata fitar da sanarwar kama Murjanatu Ibrahim Kunya ba. Inda kuma wani rahoton a gefe guda ya bayyana cewar ba fa kama Murjanatu Ibrahim Kunya hukumar EFCC ta ba, gayyatar ta kan zargin da take a kanta na yin liƙi da kuɗaɗen ƙasa Najeriya wanda ya saɓa wa wasu dokoki na kundin dokokin Najeriya. Don haka ba kama ta aka yi ba, gayyatar ta aka yi kuma ta kai kanta don gudanar da bincike. Sabanin yadda wasu da yawa suke bayyanawa ko kuma jaridu da dama suka bayyana na cewar an kama Murjanatu Ibrahim Kunya ɗin. Dan za ku iya tunawa dai a watannin baya makamancin irin wannan ta faru da wasu ma'abota shafin na TikTok guda biyu wanda su ma suka bayyana a gaban hukumar ta EFCC kan zargin yin liƙi da kuɗi. Zuwa yanzu dai tuni Murjanatu Ibrahim Kunya ta ci gaba da wallafa fayafayen bidiyon ta kamar yadda ta saba a shafinta na TikTok. Da idan za ku iya leƙawa awanni da basu wuce 10 zuwa 12 ba da ma wallafarta da ta yi a shafin TikTok. Wanda hakan yake alamta cewar ko dai an gudanar da binciken tunima ta ci gaba da harkokin gabanta, ko kuma dai wayar da take wallafa ba a hannunta take ba. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.